To akramakallah, ban katse hanzarinka ba kasancewar lokaci.
Na'am.
Mu je ga kashe-kashen dabbar da za a yi layya da ita, don kamar ko shekaran jiya ina a kafar sada zumunta na ga wani malami na bayanin cewa ai in baka da daman ma yanka rago ko busuru ko akuya ko raƙumi, kana iya yanka zakara ko kurciya, ma'ana dai ana dai son dai ka zubar da jini ne.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya. Da me ya yi layya? Ya yi layya da rago. An yi bayanin kalar ragon. Rago ne mai ƙahoni, yana kallo a cikin baki, wato yana da kwalli, yana ci a cikin baki, yana da baƙin baki, yana tafiya a cikin baki, kenan ƙahon shi suna da baki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na musamman inda za mu tattauna da babban malami akan abin da ya shafi ibadar layya. A cikin ɗakin watsa shirye-shiryenmu muna tare da malamin addinin Musulunci kuma sananne, wato Dr. Rabi'u Shehu. Tare da shi ne za mu tattauna domin sanin ibadar layya, ya ya kamata a yi ta, wane dokoki ya kamata a bi domin al'umma musulmi su amfana da wannan ibada. Akramakallah, muna maka barka da zuwa cikin ɗakin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraronmu na kusa da na nesa, muna muku lale marhabin a cikin wannan shiri.
Na'am. Kamar da yadda na gabatar cewa za mu tattauna ne akan ibadar layya. Akramakallah, tun farko ni da masu kallon mu za mu so sanin shin menene ma ake nuhi da ita ibadar layya?
Alhamdulillah.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abin da ake ce ma layya da Larabci ana ce mata al'udhiyya.
Na'am.
Ita al'udhiyya tana nufin dabba wadda za a yanka a ranar Idi, wato ranar 10 ga watan Zulhijja, da kuma ayyamu tashrik, kwanaki uku waɗanda za su zo bayan shi.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan yankan ya zama an yi shi don neman yarda Allah.
Na'am.
To duk dabbar da aka yanka a wannan lokacin da wannan niyyar, kuma ya zama ta cika sharuɗa waɗanda shari'a ta shata, to wannan ita ake kira al'udhiyya, ita ake kira layya.
Na'am.
Na'am. Sai ita layyar, me hukuncinta?
Na'am.
Abin da a hukuncin layya, sunna ce mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin Manzo sallallahu alaihi wasallam ga kowane gida na musulmi wanda masu gidan nan suna da halin yanka wannan layya ɗin.
Na'am.
Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta cikin Alƙur'ani inda yake faɗar, "Fasalli li rabbika wanhar."
Na'am.
Ka yi sallah don neman yardar Ubangijinka, sannan ka soke dabbarka ta layya ko kuma ka yanka dabbarka ta layya. Kaga wannan aya Alƙur'ani ƙarara ita ta zo da bayanin a yi sallar Idi kuma a yanka layya. Hakanan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayani a zamanin shi kan muhimmancin layya, sai ya zama an samu wasu sun yanka kamin a je Idi. Kenan sadda ake so a yanka ta sai bayan an dawo Idi. Sai ke faɗar, "Man zabaha qabla salati falyu'id." Duk wanda ya yanka tashi da sassafe kamin a je sallar Idi, to ya sake. Kaga cewa ya sake shi ke nuna muhimmancinta. Don in ba wani abu ne mai muhimmanci ba, babu labarin a ce a sake. To shi yasa wannan hadithin ya zo da wannan. Haka nan Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun kasance a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin wato sahabbai, mukan yi layya da akuya ko rago, mutum sai ya yanka wannan abun yankawar don Allah ya karɓar mashi da shi da iyalansa. Wato magidanci ya samu dabba ɗaya, sai ya niyyar yanka da shi da matar shi da 'ya'yansa, sai su yi wannan niyyar na Allah subhanahu ta'ala ya karɓa musu. Kaga wannan ya nuna mana ga ayar Alƙur'ani, ga hadithin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan ga ɗaya daga cikin sahabbai ya faɗa mana su a zamaninsu sukan yanka layya ga kansu da iyalansu.
Ita layya ibada ce mai falalar gaske. Ɗaya daga cikin falalarta, abin da zai nuna muna wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani a cikin hadisinsa cewa ma amila ibnu Adam yawman nahri amalan ahabbu ila Allahi min iraqati damin. Ba wani aiki na sadaka ko na wata ibada wadda mutum musulmi zai aikata ranar layya wadda ta fi lada da falala fiye da a ce ya yanka dabba jininta ya zuba. Babu abun da fi wannan falala. Don haka ranar Idi, da ka sai shinkafa ka raba ta kuɗin ragon layyarka, da ka dafa mutane abinci, da ka ba mutane sadaka kuɗin, duka ba su kai lada da falalar layya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya kuma yi bayani cewa ita dabbar da kai yanka, ranar tashin kiyama Allah subhanahu wata'ala zai tada ita cikakkar dabba. In rago ne, zai tashi da ƙahonin shi, zai tashi da kwalcen shi, zai tashi da gashin shi. Sannan wannan jinin da mutum zai yanka, lokacin da jinin nan ya zuba, yana da babban matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala tun kafin ya zuba ga ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Fatibu biha nafsa," ranku ya daɗaɗa, ku yi farin ciki. Duk mutumin da Allah ya ba damar ya yanka layya, to kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana taya shi murna na ya aikata wani babban alkhairi wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada. Wata rana sahabbai sun taɓa tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam, suke ce masa, "Ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, wai ita wannan layyar ya take, me yasa ake yin ta?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sunnatu abikum Ibrahim." Ita layya sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nan ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya nuna muna wanda muke koyi da shi a wajen layya shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim wace irin layya yayi? Allah subhanahu wata'ala, Annabi Ibrahim yana da ɗan ɗa Ismail, ɗan da yana ji da shi a lokacin bai da wani ɗa sai shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kama wannan ɗan ya yanke don neman yardarsa. Wannan wata jaraba ce Allah ya ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya faɗa ma ɗansa, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk." Ɗana, na ga an nuna min cewa in yanka ka cikin mafarki. Ya ce, "Ya abati if'al ma tu'mar." Baba, ka aikata abin da aka ce. Tunda Allah ya bada umarni a yanka ni, baba, mu je a yanka ni. Don haka da ɗan ɗan da baban duka sun miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ibrahim kuma tsakani da Allah ya je da niyyar yanka ɗa, ya ɗauki wuƙa, ya kwantar da ɗansa, ya ɗauki wuƙa ya gagira masa. Allah subhanahu wata'ala, ko can jarabawa ce. An jaraba shi, an ga ya ci jarabawa. Allah ya ce, "Fadainahu bi dhibhin azim." Sai muka fanshi ɗan, muka kawo mashi wani abun yankawa mai girma. Yana gama yankawa ya duba ya ga ɗanai yana ɗaukar rai, sai ga abu da ƙahoni. Ba ɗan ba ne. Yana dubawa gefe sai ga ɗanai. Allah cikin lokaci an jaye ɗan, an kawo ragon, yana yankawa ragon ya yanka. Allah subhanahu ta'ala yake ce ma Annabi Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, ka gaskata umarnin da na baka cikin mafarki, sannan kuma ga sakamakon da ni maka, kuma wa kadhalika najzil muhsinin. A haka muke saka mutane masu kyautatawa. To mu yanzu ba ce mu yanka 'ya'yanmu ba. A'a, ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka sau ɗai a cikin shekara, Allah ce ka yanka masa rago sau ɗaya.
Na'am. To, akramakallah, ban katse hanzarinka ba kasancewar lokaci.
Na'am.
Mu je ga kashe-kashen dabbar da za a yi layya da ita, don kamar ko shekaran jiya ina a kafar sada zumunta na ga wani malami na bayanin cewa ai in baka da daman ma yanka rago ko busuru ko akuya ko raƙumi, kana iya yanka zakara ko kurciya. Ma'ana dai ana dai son dai ka zubar da jini ne.
Na'am.
Kaga akwai ƙarin, ana buƙatar ƙarin bayani a nan wajen, akramakallah.
To, a gaskiya abun da ya fi inganci, bai zo cewa a yi layya da tsuntsaye ba.
Na'am. Na'am.
A'a, min bahimatil an'am, daga dabbobi na ni'ima. Wa'annan dabbobin su ne dabbobin da muke ci.
Na'am.
Tun daga tunkiya ko rago, akuya ko bunsuru, shanuwa ko sa, ko kuma raƙumi ko kuma taguwa.
Ko kuma taguwa.
Wa'annan su ne dabbobin da ake layya da su. Ba a yi da dabbobin daji, irin barewa haka, Mutum ba zai kamo ta ba ya layya da ita dan dabbar daji ce.
Na'am.
Ba za a yi da tsuntsaye ba, talo-talo, agwagwa, kaza da sauransu. Duka wannan shi ne dai mafi inganci abun da malamai suka zo da shi. Don haka ga layya waɗannan dabbobin, ko dai su kasance tumaki, ko su kasance awaki, ko shanu, ko kuma raƙuma. Idan aka zo me ya fi? Abun da ya fi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya. Da me ya yi layya? Ya yi layya da rago. An yi bayanin kalar ragon. Rago ne mai ƙahoni, yana kallo a cikin baƙi, wato yana da kwalli, yana ci a cikin baƙi, yana da baƙin baki, yana tafiya a cikin baƙi, kenan ƙahon shi suna da baƙi. Irin wannan ragon shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka, kuma rago mai ƙahoni, sannan rago wanda ba daddakakke ba. To da'iman duk ayyukan ibada za mu yi ƙoƙari mu ga me hadayun Nabi sallallahu alaihi wasallam, menene karantarwar Annabi, tunda da shi Annabi ya yi. Mun san Jaziratul Arab sun ma fi manyan dabbobi irin raƙuma, sun fi yawa. To amma kaga Annabi ya yi da rago. To shi yasa da za a ce me yafi a yi da shi, to da rago za a yi. Don haka rago shi ne farko, daga shi sai tunkiya, ragon wanda ba a daddake ba. In ba a samu wanda ba a daddake ba, ana yi da daddakakke.
Ma'ana daddakakke ma yana iya yi.
Yana yi, amma an fi son wanda ba a daddake ba. To daga shi sai daddakakke, sai kuma tunkiya. Daga nan sai a koma bunsuru wanda ba daddakakke ba, daddakakken bunsuru, sai akuya. Daga nan sai sa wanda ba a daddake ba, daddakakke, sai shanuwa. Sannan mu je ga raƙumi da raƙuma. Wannan shi ne abun da ya fi. To amma ba kowane rago, ba kowace akuya, ba kowace shanuwa aka yi ba. Shari'a ta zo da irin abun da ake so. Wajen layya, in dai tumaki ne, dole sai ya zama wanda malamai ke kira jaza. Me ake ce ma jaza? Shine wanda ya lahiyayye ya kai wata 8, kamar yadda risala ya kawo. Komi kyawun rago ɗan wata 3, wata 4 ba a layya da shi. Har 5 bai yi. Sai ya kai wata 8 zuwa shekara. Shi kuma in bunsuru ne, dole sai ya kai shekara abun da ya sama. Shi ma bunsuru ɗan wata 7, 8 ba ya yi. Idan kuma shanuwa ce, ana son sai ta kai shekara 2 abun da ya sama. Saboda haka masu yi da shanu a yi hankali, in an je a tambayi masana, tun daga dillalai har zuwa su masu sana'ar fawa. A tambaye su, shin wanga ya kai? Don kar ku je ku so maraƙi, in kun ka so maraƙi ƙarami, to za ku ci nama dai ba layya ba. Amma in dai layya ce, dole sai ya kai shekara 2 abun da ya sama. Idan kuma za a yi da raƙumi, shi ko sai shekara 4 ya shiga cikin shekara ta 5. Dole sai an kula da wannan.
To ba lalle ba sai ya shekara 5 ɗin, amma dai in ya shiga shekara, dan na ga wasu na cewa sai ya shekara 5.
ya shiga, A'a, da ya shekara 4 ya shiga cikin ta 5, to shi kenan yana yi. Dan ga sunan shi abin da malam ke cewa, ma aufa arba'a sanawatin wa dakhala fil khamisa. Ya cika shekara 4, ya shiga ta 5, ba sai 5 ɗin ta kammala ba.
Ta kammala ba.
Yawa. To sannan kuma waɗannan dabbobin da za a yanka, ana buƙatar su kasance lahiyayyi. Don ko ga dabbat, in dai ba lafiyayya ba ce, to ba ta yi ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Don haka ana son dabban nan ga lafiyar ta ka abun da ta tauye. Kai ya zama ijiya guda gare ta, kai ya zama an yanke mata kunne, ko an yanke mata bindi, ko kuma fatar ta tana da ƙazuwa, duk ƙuraje, fatar ta lalace, ko kuma ramamma ce. A'a, ana son dabbar ta kasance duk wata tawaya ba ta da ita. Sannan ba a son wadda haƙorinta sun faɗi, ba a son mai karyayyen ƙaho in dai bai warke ba, ba a son mara lafiya, ba a son ramamma, ba a yi da wadda ke gurmunta, wadda in 'yan uwanta na tafiya ya kasance ana tsere mata. Domin ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, arba'u la tajuzu fil adahi. Aiboba huɗu a cikin dabba layya ba su yi ba. In dabba na da su ba a layya da ita. Ya ce al'aura'u albayyinu awaruha, mai ijiya guda wanda kwa gani zai gano wagga ijiya guda gare ta. Hakanan almarida, mara lafiya, ita ma albayyinu maraduha, kwa ganta ya san wagga dabba ba ta da lafiya, ba a layya da ita. Hakanan al'arja'u, mai gurmunta, wadda gurmuntarta ta bayyana. Hakanan wadda gaba ɗaya ba ta da kitse, ba ta da ɓargo, ita ma ba ta yi. Don haka Ana buƙatar ya kasance dabba ce lafiyayya irin ta mutum zai yanka. Ana buƙatar akan wannan. Na'am.
To malam, mu je ga maganar haɗaka. Na san wani lokaci za ka ga mutum in bai iya yanka rago ko bunsuru sukan yi haɗaka wani bi. To adadin mutum nawa ake so ga batun shi haɗaka ɗin a yi layya?
Na'am, ya halatta.
Kuma ga wane dabba za a yin haɗaka? Ana iya ga rago ko ga akuya ko kuma ga shanu ne kawai ya halatta da raƙumi ko taguwa?
Na'am.
Na'am.
Duk wadda a dabba ƙarama ba a haɗaka a kanta.
Na'am.
Tunkiya, rago, bunsuru, akuya, duk waɗannan in dai mutum zai yi, shi ɗai zai sai abu nai ya yanka.
Na'am.
Sai dai in ya yanka, duk wanda yaka ci da shi yana isa shi ciki.
Na'am.
Yanzu kamar in ka saya da matarka ta ɗaya da ta biyu da ta uku da huɗu da 'ya'yanka duka, sai ka ce, "Allahumma taqabbal minni wa ahla baiti."
Na'am.
Allah ka karɓa min da iyalan gidana, shikenan da ka yi haka duka Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu layya.
Na'am.
Amma kana da 80,000, matarka na da 70,000, sai ta ce, "Mai gida, da mu zauna ba mu yi layya ba, mu haɗa 150,000 ka so mana rago," to ba ta yi ba. Sai dai ta baka kuɗin nan kyauta ko kuma ta baka su rance, bayan sallah ka biya ta. Amma mutum guda zai saye, sai dai yana iya sa iyalai ne a ciki. Idan kuma babbar dabba ce, to ya halatta a yi haɗaka. Ga shanu a samu mutum bakwai su haɗu, kar su wuce bakwai. Kuna haɗuwa ku biyu ku saisa ku yi layya yayi, ko kuma ya kasance ku uku ko ku huɗu ko ku biyar ko ku shida, ku bakwai. Bakwai dai ita ce ƙarshe, kar a wuce bakwai.
Na'am, kar a wuce bakwai.
Kar a wuce bakwai.
Na'am.
Sannan in an je bakwai an yanka bakwai, babban abun da ya kamata mu fahimta, dole sai an samu subu'i, 1 over 7.
Na'am.
Duk wanda kaso ne bai kai 1 over 7 ba layya yayi ba. Ɗazu wani bawan Allah ya bugo mini cewa sun haɗu, shi ya ba da 600,000 za a sayo abun nan. Aka ce ba a samu sai na 700. Sai mutum biyu sun ka haɗa 50,000 50,000.
Na'am.
Sai an ka sawo.
Sai an ka ƙara.
Da an ka zo an ka yi kaso, shi zai kwashe nashi, su su kwashi guda su raba. Kaga da ka kalli wannan, shi ya ɗauki 6 bisa 7, Wato 6 over 7.
Bisa bakwai. Over 7, na'am.
Su ko kowannensu ya ɗauki 1 over 14.
Gaskiya haka ne.
Ba layya.
Haka lissafin yake.
Shi wancan tashi ta yi, amma su tasu ba ta yi ba. Dole kasonka ya zama 1 bisa 7.
Na'am. Ma'ana dai malam, in dai ma bin su bashin zai yi, ya bi su bashi ya yi sauƙi.
Ya yi sauƙi.
Na'am, da a ce
ya kasance lokacin da an kai, tun da shi yana da yawa, ya bari a kasa bakwai.
Na'am.
Su su ɗauki guda guda, shi ya ɗauki biyar, bayan sallah su cika mai 50,000 50,000.
Na'am. Na'am.
Layyarsu ta yi lafiya lau.
Na'am.
Ko kuma in ma ji zai musu saboda Allah, shi ya ba da 600, su sun ba su da 50,000 50,000. An haɗa an yi saboda Allah a kasa bakwai su ɗauki guda guda, layyarsu ta yi.
Layyarsu ta yi.
Amma dai a ce za ku yi haɗaka, amma kai da mun kasa, kasonka bai kai 1 over 7 ba. Saboda komi bai yi ba.
Na'am.
Dole ana buƙatar sai ya kai 1 over 7.
Na'am. Malam, kamar yadda ka ambaci cewa shi mai gida yana iya wurin yanka ya sa da ahali ne. To in Allah bai ba shi iko ba, ita mai ɗakinsa ita ke da hali. Shin in ta zo yanka tana iya sawa da shi har mai gidan yana
Ita in ita za ta yi, sai ta yanka ta sa 'ya'yanta.
Na'am.
Saboda an ce wanda kaka ci da shi yake ƙarƙashin ka.
Na'am.
Kaga ita mace, duk wata gudunmawa da ta bayar a ciyarwa cikin gida, wannan ma'aruf ne, taimakawa kawai ta yi, Allah saka mata da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Amma ba responsibility nata ba ne.
Na'am.
Allah bai ɗora mata ba. Don haka duk abun da magidanta mata kai masu, to su yaba ma matan nan su gode.
Na'am.
Kar ka ganta da 100,000, ka zo kana da buƙata cikin cefane ta sa 5,000, ka ce mata marowaciya.
Na'am.
A marowaciya to wacce ta sa? Taimako ne taimaka. Don haka sai ta sa, sai ka yi mata godiya, ka yaba mata, ƙila gobe sai ta ƙara.
Amma malam, in dai akwai so, ai ya kamata a ce ta baka, ita ta haƙura, saboda kai kanka ka samu ka shiga ka sa da ahalin gidan gaba ɗaya.
A to kuma malam, ita ga ibada ba haka ba ne.
Na'am.
Wanda ta hau shi ta hau.
Na'am.
Yanzu in Allah ya hore maka abun layya, abun da mutane ka cewa wai ba na layya sai na yi ma babana, wannan kuskure ne.
Na'am.
Babanka ba ta hau shi ba, kai ta hau. Kamar kujerar hajji ce. Allah ba ka kuɗin zuwa hajji, shi bai da kuɗin zuwa hajji. Ga lokacin Allah ba zai tambaye shi hajji ba, don hajji bai hau shi ba.
Bai hau shi ba.
Kai da hajji ya hau, kai Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka, me yasa baka je hajji ba? Don haka sai ka je ka sauke farali.
Na'am.
Sannan baɗi sai ka zo ka biya ma babanka.
Na'am.
Wannan shi ya fi.
Haka nan layya, in Allah ya hore mutum biyu na yi, to sai ya ba baba nai shi ya yi. In ko Allah ya bashi ba, sai ya yanka. Tun daga lokacin da mahaifa suka kasa, ƙa'ida za su dawo ƙarƙashin ɗiya ne.
Ƙarƙashin ɗiya.
Shi zai ci da shi, don haka sai ya sa har baban, sai baban ya samu damar layya. Tunda in mahaifi ya kasa, ɗa zai ɗauki nauyi ne. Amma labarin ina da halin layya, babana ko innata ba ta da halin layya, a ce wai in na yi ba ta yi ba, dole sai dai in bashi ya yi, ni kuma in zauna ban da. Haka nan mace ita adda halinta, to in ita ta yi layyar ta yi ko mijinta bai yi ba. In kuma ta ɗauka ta ba mijin ya yi, shi kenan. Amma dai ba dole ta yi haka ba.
Na'am. To masu kallon mu, gadde ku shafa, inda yanzu kuka shigo cikin shirin, muna tattaunawa ne da malam wato Dr. Rabi'u Shehu. Muna tattaunawa ne da akramakallah akan ibadar layya. Kuma kuna kallon mu ne a kan kafar wato NTA Gusau, gidan talabijin ta ƙasa da ke nan Gusau, inda muke tattaunawa da malam akan wannan ibada mai matuƙar muhimmanci. Akramakallah, kamin mu tai ga maganar bayan an yanka yadda ya kamata a yi da shi naman, wasu na cewa wai idan na sa kuɗi na, na siye bisa na dabbar layya, ya fi lada bisa ga wani ya bani kyauta.
Eh, wannan ko kokonto babu. Idan mutum na da hali, ya yi ma abu da kai ne shi ya fi. Amma kuma fa in wani ya baka ka yi, kuma ba matsala.
Ko da ina da hali.
Ko da kana da hali, yanzu wani sai ɗauko rago ya baka. Daga sadda ya baka ragon nan, ragon nan ya koma mallakarka. Ba wata matsala, naka ne yanzu. Shi Allah abun da yake lura da shi, ta ina ka samo, sawowa ka yi ko kyauta aka baka ko gado ka ci. In ka samo shi ta hanya ta halas, to ya zama naka na halas. Don haka ko wani ya baka rago ka yanka, alhamdulillah, bai da bambanci da wanda ya sayi. Illa abun da abba a so, mutum yana da halin ragon ya koma baran ragon ga wani. To wannan shine kuskure. Amma kana zaunen ka an ka kawo maka, baka roƙa ba, wannan ka ansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa ba Umar radiyallahu anhu kyauta. Sai Umar ya ce mashi, "Ya Rasulullah, ka ɗauki kyautan nan ka ba wanda ya fi ni buƙata, ni ban da buƙata." Sai Annabi ya ce mashi, "A Umar, karɓi. Duk abun da aka baka, baka zura ido kana jiran a baka ba, baka roƙa ba, ɗaukowa an kai an ka baka, to ka karɓa. In kana da buƙata da abun nan, ka yi amfani da shi ko kasuwanci ko makamancin wannan. In baka da buƙata, kai kuma sai ka ɗauka ka ba wani. Amma duk mutumin da ya ɗauko alkhairi ya baka, baka nema ba, to ka karɓa." To Umar tun daga sannan sai ya karɓa. Don haka ƙa'ida, don wani ya ɗauko rago ya baka, baka roƙa ba, baka zo bakin gidan shi ka zauna kana zura mashi ido ba, shi ya baka, to ka karɓa, in kai layya da shi ya fi. Amma dai matsalar mu ta bara, tsakanin da Allah ta wuce wuri, ya kamata ya koma muna da ƙoƙarin dogaro da kanmu. Don yanzu baran mu ya kai, ka isko mutum ya mutu, wai sai an yi baran likkafani.
Subhanallah.
Duk inda aka san ana ba da likkafani kyauta, can za a ce mutum na da wadata ta yi. Wanda ke ƙa'ida kuɗinka a fara ma da su na jana'iza, tun daga likkafaninka hammi hammi. To kaga mu roƙonmu ya yawa. Yanzu akwai mutane da dama ragunan 'yan siyasa suka jira, ragunan 'yan kasuwa suka jira. Wannan tsakanin da Allah koma baya ne.
Kuma mutum ma yana da ma halin, amma
Ibadan nan in Allah ya karɓa ma, baka san iyakan matsayin da zaka samu gare ta ba. Don haka kowa ya yi fata, ƙila ko wani ya baka kyauta, ya koma kai ma zaka so naka guda, sai ka haɗa da wanda an ka baka kyauta ɗin. Wannan shi ya fi. Idan muka zo game da abin da ya shafi yanka, tun farko ya ya kamata a yanka ita layya, ya kamata a yanka ta sai liman ya yanka an taso idi. Da mata da a cikin gida ko da ba su je idi ba, da ma magidantan da sun ka je idi, to za ka jira sai liman ya yanka. Wani sahabi ya yanka kafin idi, Annabi ya ce mashi, "Me yasa?" Ya ce bai sani ba. Ya ce, "To kai yanka." Ya ce yanka wata ƙaramar dabba, shi ta isa mai, amma da gare shi ba ta isa ma kowa ba. Don haka dole lokacin yanka sai an taso sallar idi. Sannan a yanka ran nan, shi ya fi lada da mutum ya bari sai wan shekare. Tunda mun ce ana yanka bayan kwana 3 bayan sallah duk ana yankawa. To a yanka ran sallah shi ya fi. Sannan in abun da ake so ne mutum ya yanka da kai ne. Shi game da yanka kamin sallah, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man zabaha qabla salati fa innama yadhbahu li nafsihi." Duk wanda ya yanka kamin a je idi, to kai ne ya yanka ma, kawai nama ne Za a yi walima gida nai. Amma wanda ya yanka bayan an dawo sallah, faqad tamma nusuku, to ibada tai ta kammala. To shi yasa wa asaba sunnatal muslimin, kuma yayi daidai da sunnar musulmi. Don haka dole sai an taso idi ake yin ta. Shi kuma bayan ranar idi, to ya kamata ana iya yin ta rana ta biyu, rana ta uku bayan sallar idi. Duka ana yin wannan yankan. Idan aka zo wurin yanka, an fi so mutum ya yanka da kai nai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yanka layya tai da kai nai. Da aka kwantar mashi da ragon shi, ya ɗauki ƙawa tai, ya ɗora akan sashen ragon, sannan ya yanka rago nai. To wannan shine abun da ake buƙata lokacin yanka. Wanda kuma uzuri ya sa bai iya yanka ma kai nai, sai ya sa wakilci. Irin macen cikin gida ta ga duka mata ne, maza ne za su taru wurin, to dan ta bayar an yanka mata, to wannan babu laifi. Amma dai in son samu ne mutum ya yanka. Wajen yanka abun da ake faɗa, bismillahi Allahu akbar. Ba sai an ce bismillahir rahmanir rahim ba. Bismillahi kawai ake faɗar, sannan Allahu akbar. Hakanan kuma a wurin ba a yin salati, ba sai an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu malamai suka ce gudun kada zama ambaci sunan wani wurin yanka. Ba a son ambato wajen yanka, ana so zama sunan Allah ɗaya an ka ambata. Don haka mutum zai faɗi bismillahi Allahu akbar. Wannan shine abun da ake buƙata wajen yankan layya ɗin. Idan mutum ya ƙara da Allahumma taqabbal minni, Allah ka karɓa mini, wannan shine, ko kuma Allahumma hadha minka wa ilaika wa minni, ya Allah, wannan kai ka bani shi, kuma yanzu na yanka shi zuwa gare ka. Don mutum ya faɗi wannan, babu laifi akan wannan wajen abin da ya shafi yankan layya ɗin. Kamar da kai bayani, ya ya kamata a raba ta? Ba wani nassi da ya zo cewa dole ga da za a raba layya. Amma dai abin da malamai suka fi so, a ci, a yi sadaka, kuma a yi kyauta. Wannan duk abin da aka yi. Abin da ake ce ma kyauta, mutum yanzu kana iya zuwa surukinka ya yanka rago da sa, kai ko rago guda ka yanka, amma sai ka ɗauki ƙafa ka aika mai. Kaga wannan ba sadaka ba ce. Tun da ya hika nama, kyauta ce, to kuma ya halatta. Tun da an ba da, da ba a ba da damar kyauta ba, to sai ka nemi mabuƙaci. To amma kawai sai ka ɗauki ƙafa guda ka aika gidan matarka. Shikenan. Kaga za su ce, "Kai, wanga suruki na da mutunci." Su kuma sun yanka ragon su da sa. To ya halatta a yi wannan. Sadaka kuma a zo a ba mabukata. Za ka isko mu nan wajen sadaka muna da karamcin sadaka wajen rabon layya. Don za ka isko wajen rabon layya, kuskuren da muka yi, mata aka bari da wannan rabon. Sai ga ta kira yaro sai a yanka, wanga na wane, ga na matar shi, wanga na wane, ga na matar shi, duk an ba yaro sai ya bi gida gida. Sai ka isko tuzuru ko alarama ne, ga ya ran sallah yana waje ta ganin ana wuce da kwanon nama, amma ba da shi ba.
Ba da shi ba, gaskiya.
To abin da a daidai in za a yi sadaka, ya zama an kulla tsoka 10 10 ko 5 5 ga leda, a biyo duk mabukaci a ɗauka a bashi, regardless of yana da mata ko makwabci ne ko mabukaci dai kawai a ɗauka, wannan sadaka ce. Amma duk kyautar da muka yi ba gida gida, da wani kuskure wanda mata ka mai da abun kamar buki. In za a raba nasu, sai ta ce, "Ke ɗauko min wanda gidan wane sun ka aiko," sai ta ɗan riƙa ta jinjina ta gani, sannan ta sa wuƙa ta yanka iri nai ta aika.
Iri ne ta aika.
Wannan ya koma buki. In za mu bayar, mu bayar don Allah, da wanda ya bamu da wanda bai bamu ba. In ma wanda ya bamu za mu bashi, ba dole ba ne mu bashi irin abun da ya bamu. Sannan wajen layya, ba a buƙatar biyan kowa da abun da an kai layya da shi. Kilan za ka samu wani mai hali, gida ne babu wurin ɗaura dabba, sai ɗauko ta ya ba makwabci nai ya mai kiwo.
Ya mai kiwo, ya tsare mai kamin ranar.
Shi ko ana gama layya sai ya yanka wani abu ya kai mai, a ba wanda ya yi kiwo. To wannan ya koma an biya mai kiwo. Abun da ake so, wanda ya ma kiwo, ka biya shi kuɗin kiwo nai. To wajen rabon layya sai ka ba shi layya.
Ko hiɗa ma wasu na haka nan.
Ko hiɗa ma wasu na haka nan ƙwarai, a ce a ba da kaza.
Kyautar fata.
Sosai. To wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sa Aliyu ibn Abi Talib ya soke mashi raƙuma na hadaya, abun da ya ce, "Kar ka yadda ka ba barunji komi daga cikin namanta matsayin biya ne. Abun da za a yi, a dawo wurinmu, mu za mu biya shi daga wurinmu." Sannan 'ya'yan mutum, kar mu yadda 'ya'yan mu sai da fata.
Tunda dai 'ya'yan nan namu ne, in sun ka sai da fata, mu muka sai da ita. Sannan ina kira zuwa ga mutane, mu ma daina sai da fatar layya mu da kanmu. Na yi layya, sai in sai da fatar, sai in kira wani malami in ce, "Malam, na ko sai da fata, ga kuɗin fatar," ko wata makaranta. A'a, ka ba su fatar su saida, don gudun kada wajen saida ka raga ma wani. Wannan ragin da ka yi, wacce ka yi ragi ba kayanka ba ne. Don haka ba su fata su saida ma kansu. Don haka sai mun yi kafa kafa. Layya ba a son sai da komi daga jikinta. Duk abin da aka yi, a yi don Allah. Amma duk wani wanda ya yi hidima ga aikinta, a biya shi kuɗi nai matsayin shi na mutum musulmi, ba zai hana a ɗauke ta a bashi ba. Game da rabo, akwai malaman da suka tafi ya halatta kafiri wanda an mabuƙaci, maƙwabcinka ne ga ofis, maƙwabcinka ne a shago, maƙwabcinka ne a gida, kuma ka san talaka ne, don an ɗebi naman layya an bashi, malamai sun ce babu komi akan wannan. Ko kuma wanda an ka ga zuciya ta tana son musulunci, yana yawan sha'awar abubuwa na musulmi, a ɗauki abun a bashi don a nuna abun da ya shafi mahasin na wannan shari'a. Wannan malamai sun yi rangwame akan wannan, don haka babu laifi akan wannan. Musamman da zo ma ya roƙe ka, "Wani, an yi layya, a bani, a bani, a bani." To ni an ɗebi wasu tsokoki a bashi, wannan babu laifi a kai ne.
Malam, a gurguje, na ga ana nuna mana lokaci na kawo ƙarshe. Za mu so mu san me ya kamata a ce musulmi ya yi a ranar Arfa, kasancewar mun an taɓa bayani akan layya. Ya ya kamata a ce mumini ya kasance
ranar Arfa, 'yan uwa, wata rana ce wadda yake mai muhimmancin gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sadda aka ga shaiɗan ya kaskanta, ya walakanta, yana cikin da na sani kamar ranar Arafa, saboda ya yi ƙoƙarin ɓatar da musulmi duk tsawon shekara. Wannan ranar Allah zai yahe musu duk zunubansu ya kai su aljanna. Shaiɗan sai ya gano ya yi wahalar banza. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, "Khairu du'a du'a yawmi Arafa." Addu'a da tafi kowace addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar Arafa. Shi yasa wannan ranar ana buƙatar musulmi su gano muhimmancinta tun daga abu na farko. Arfa dai ce ta 9 ga wata. A wannan shekara za ta kasance ran Alhamis. Ana buƙatar yin azumi. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce duk wanda ya azumin shi ranar Arafa, ina ƙauna ga Allah za a yi mai zunubi na shekara 2, shekarar ta wuce da shekara mai zuwa. Kun ga azumin rana ɗaya, a ce an karkare maka zunubai na shekara 2. Sannan wannan ranar rana ce ta karɓar addu'a. Mun san irin buƙatocin da gare mu, mu yi ƙoƙarin addu'o'i daidai gwargwado. Ana buƙatar yawan ibada, karatun Alƙur'ani tun ma waɗannan kwanuka 10. Ana buƙatar karatun Alƙur'ani cikinsu, ana buƙatar ba da sadaka, ana buƙatar yawan sallolin nafila, ana buƙatar salati da azkar, ana buƙatar yawan addu'o'i. Don haka, 'yan uwa musulmi, mun san halin da ƙasar mu take ciki, mun san halin da al'ummar mu suke ciki. Ya kamata mu yi amfani da wannan damar. Wata dama ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, ya tsawaita rayuwar mu muka shigo cikin wannan kwanuka. Tun kwana 5 da suka wuce, wa'annan kwanuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su khairu ayyami duniya. Duk duniya babu wasu ranaku da suka kai falalar wa'annan. Saboda haka magabata suna kirda da wa'annan lokuta, suna ƙoƙarin raya su, sukan yi saukar Alƙur'ani a cikinsu ba ɗaya ba biyu ba. In mutum bai ada tun farko, kullum yana hizib 6, hizib 6, ko da za su ƙare za a isko mutum ya kammala karatu saukar Alƙur'ani mai tsarki. Don haka ya kamata mu yi iyakar mu wajen ganin cewa mun ribaci wannan rana wadda za ta zo ranar Alhamis mai zuwa. Idan mutum na da hali, ya ta azumta kwanuka ɗin, wanda kuma bai da hali, to ita dai ranar Arafa kan wanda ya sakaci ya zama wannan ranar an bar shi bai yi azumin wannan ranar ba, an bar shi ranar bai aikata ayyuka na alkhairi ba.
To madalla, masu kallon mu, gashi malam ya koro da bayani, sai dai lokacin da aka riga aka ɗiba mu wannan shirin ya kawo ƙarshe. A nan kuma za mu yi sallama da malam. Akramakallah, muna godiya sosai.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana waɗannan lokuta masu albarka. Allah ya sa muna cikin bayi wanda za a yi ma rahama da gafara a cikin su.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah Ubangiji ya ba da lada kuma ya ƙara sani malam.
Amin, amin.
Masu kallon mu, a nan za mu yi sallama da ku. To sai dai kamin nan, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Gusau, wadda ita kan shirya ta kuma kawo muku wannan shirarwa akan akwatunan talabijin ɗinku, sai ni da na gabatar a madadin dukkanin abokan aiki, Umar Musa Anka, nake cewa mu haɗu a cikin wani shirin insha Allah. Ma'assalam.